Ni ɗan Niger Delta ne, am Urhobo by tribe, amma haihuwan Arewa. A haife ni a Zaria, na yi primary school a Zaria, ba a haife ni haka ba. Ina shekara 6 zuwa 7, so na tsinci kaina yanda na tsinci kaina a yau. Ni ba na ganin nakasa na, saboda da alamu zai nuna muku cewa lallai ni ba zan ga nakasa na ba. Da kuka zo ai kun ga irin mutane suke kewaye da ni, ba masu nakasa ba ne. Mu lokacin da muka taso shekara, mu ce shekara 30 baya, in ban yi kuskure ba, in ka lura za ka ga babu bambancin addini, babu wancan dan uwana ne, wancan ba dan uwana ba ne. Mutanen suke kewaye da ni gaba ɗaya musulmai ne. Inda nake cin abinci gidan musulmai ne. Tsarin rayuwa na babu bambanci. Tsarin rayuwa na, buri na shine community ɗin da suka sa na kai matakin da nake a yau, to su ma ya zan yi payback shine su ma in taimaka musu. Shine dalilin kaga ɓangare na mu ba mu da bambanci na addini, kowa ɗaya ne. Yanzu magana nake ma shine yara kai wanda suke nan hayin banki ma, wanda suke nan anguwan da nake da suke irin wannan sana'a, idan bai zama yaro na direct ba to zai zama jika na ne. Idan baka koya a wurina ba to ka koya a wurin wanda na koya ma. So kaga ba za a iya ƙirga su ba. Yanzu kuma da muke nan yanzu haka muna magana, ina aiki akan roughly ina aiki akan 18 people. Kuma inda na ƙara jin daɗi nake ƙara gode ma Allah, sai na Allah ya sa cikin wannan 18 people da nake aiki a kansu akwai mutum mai buƙata na musamman. So yakan sa in ji daɗi abin da aka yi min ni ma ina yi ma wasu. To maganan gaskiya ba ƙaramin murna nake yi ba.
Daga lokacin da na fara aiki a nan, ina ɗan zuwa wucewa ne ma ina ganin yadda ake yin aiki a wurin. Sai na ga ina da sha'awar na yi aikin, duk da dai ba asalin aikin da nake yi ba kenan. Da ina aikin gareji ne. Daga baya kuma sai na ga kaman aikin takalmin zai fi min akan aikin garejin da nake yi. Gaskiya na koyi aikin, alhamdulillah ma yanzu an riga an mun freedom ma gabaki ɗaya. Na iya iya abin da na iya. Mutum kadan kana ganin wannan ba addinin ku ɗaya da shi ba, ka ce ba za ka iya zuwa ka yi aiki a ƙarƙashin shi ba saboda kun samu bambancin addini, to zai iya riƙe ka ma kamar yadda wanda ma kuke addini ɗaya bai ma riƙe ka ba ma.
Ai riban shine ba in gina gidaje manyan gidaje ba, ba in hau motoci manyan motoci ba. In Allah ya ɗauki raina, da me za a tuna da ni? Da manyan gidajen nan ne koko da motocin nan ne? Amma duk lokacin da ka ɗauko takalmi za ka ce Allah ya ji kan wane, wane shine silana, wane shine dalilin in zama kaza. So ai kuwa ka ga na ci riba. So idan Allah zai taimake mu shine nan gaba buri na cewa a samu enough capital da kayan aiki. So ina tabbatar ma yaran da na koyar ba ma sai sun je wani wuri sun aiki ba, ba sai sun fita waje ba. Duk wata buri na an ga cewa duk wata ina biyan ma'aikata na. So amma yanzu ba mu kai wannan matakin ba saboda koyarwa muke yi. So duk wanda aka koya kuma aka koyar aka bashi certificate sai ga ya tafi. Saboda ba mu kai matakin cewa mun holding wannan ya zama muna kamfani wanda za mu riƙe ma'aikata. A'a, muna yi takalman mu ya fita a Turai. Fa wanda muna dai buri, muna sa rai cewa in dai Allah bai ɗauki ranmu ba za mu kai wannan matakin.